Bismillahir Rahmanir Rahim. Karan bana, babi na 13. Waya ya kira Ammar, ya ɗauki wayar cikin dauriya ya ce, "Angon Taslim, ya kake?" Awal ya ce cikin fara'a, "Ammar, na zama daddy, Taslim na da ciki." Saboda murna Ammar har faɗowa ya daga kan gadon da yake ya ce, "Kai, gaskiya na taya ka murna, mun girman mu ma ka ce yanzu an daina kiran mu yara." Ya karasa maganar cikin murna. Haka dai suka dan taɓa hirar cikin kamun daga bisani Awal ya ce, "Kuna Maitama ne koko gidan momi?" Wata zafar iska Amar ya fitar sannan ya ce, "Muna Kaduna fa." "Ban gane kuna Kaduna ba, ba jiya kun taho da Yusra ba?" "Eh, mun taho, amma ai Yusra ba ta son zuwa. Dan kuka ta yi min, dole muna isuwa na juya na mai da ita gida." Amar yayi maganar kamar zai yi kuka. Awal sosai ji tausayin Amar dan ya fi kowa sana Amar na da ƙarfin sha'awa, kuma ya kosa ya aure ne dan ya samu biyan buƙata. Cikin sigar rarrashi Awal ya ce, "Ka yi haƙuri bros, ka ji, ka barin da ita. Akan me? Saboda al'ada za ta watsar da sunna. Ka bar ni da ita, za ta gane kuranta." A sanye Amar ya ce, "Na gode ABB, amma dan Allah kar ka sa ta yin abin da ba ta so, ni na haƙura har ranar da za a kawo ta. Ba ruwanka, ka barin da ita kawai." Awal na gan faɗin haka ya kashe wayar. Nan bai da ya kira lokacin tashin ta daga bacci kenan, a ɗan tsoratin daga kiran. Tun kan tai magana Awal ya riga ta cikin faɗa yake faɗin, "Ke, ashe dama baki da hankali. Uban me yake a gida bayan an ɗaura miki aure? Yusra, ki fita a ido na fa, wallahi idan kika bari aka rako ki sai na karya ki tunda baki da mutunci. Na baki awa 2 ki iso Abuja, in ba haka ba za ki ga yadda zan yi da ke, wawiya kawai." Bai jira amsar ta bai kashe wayar yana ta tsaki. Taslim da ke jikin shi ce ta fara magana cikin muryar rashin lafiya. "Haba baby, ya za a yi ka ce ta taho ita kaɗai bayan ka san bata san Abuja sosai ba? Dan Allah ka bar ta ta huta." "A'a baby, in na bar Yusra Allah zai kama ni saboda na fi kowa sanin matsalar mijinta. Ammar ba fasiki ba ne, kullum cikin azumi yake, ya kamata yanzu shi ma ya sha ruwa. Ta amma bata san kan garin ba fa. Zan tura direba ya ɗauko ta." Ya bata amsa yana murmushi. Sanin ya fi ta gaskiya ne yasa ta mai da kanta ƙirjin shi ta kwantar, hannu yasa ya rungume ta. Yusra ko kuka ta fashe da shi da dana sanin dawowa da ta jiya. Gashi yanzu ita kaɗai za ta tafi kamar maiya. Wayyo rayuwata. Gashi in ta ki zuwa ya Awal ubanta zai ci. Miƙewa ta tana sharar hawaye. Doguwar riga ta zura ta sa hijab ɗin ta. Wayar ta ta ɗauka ta handbag ta zura takalmi ta fice ta ƙofar baya ta fice daga gidan. Nabib ta samu ta ɗauki dirab zuwa daga gasa Kaduna domin hawa jirgin ƙasa. Ko da ta je ba layi gurin siyan tiket ɗin, haka ta yi shi ta koma gefe tana jiran a bada izinin shiga jirgin. Ba jima aka ba su damar shiga, don haka tana shiga first class dama ta biya, don haka zamanta ta yi a kujerarta. Awa 2 suka iso Kubwa da ke Abuja. Haka ta sauko daga jirgin zuwa wajen tashar jirgin. Sai dai tana fitowa ta ga direba ya je ɗauko ta, ya gane ta ne ta hanyar kamar da take yi da Awal. Ko da ya mata bayanin kan shi bata ji komai ba, ta bi shi zuwa mota ya da suka tafi. Kamar yadda Awal ya bashi umarni, gidanta ne kai tsaye ya wuce da ita. Ita ma ta yi mamakin ganinta a gidanta suka zo jiya. Mai gadi buɗe mata ƙofar falon ya saboda ki na hannun shi. Direba na ijiye ta ya juya ya wuce. Jiki a sanye ta yi addu'a sannan ta shiga cikin falon da ya gaji da haɗuwa. A hankali ta nemi guri ta zauna a falon ba tare da ta yi tunanin shiga ɗakunan ba. Awal direba ne ya kai mishi rahoton ya kai ta gidan, don haka kiran Amar yayi a waya, "Kana ina ne mutumina?" "Ina ke da batan jiya," Amar ya bashi amsa. "To ka taho Abuja yanzu dan na yi waya da su mami sun ce suna hanya, yau za su kawo ta, ko ka zo mu tare su," cewar Awal. Cike da farin ciki da murna Amar ya godiya ya kashe wayar. Da sauri ya kwashi komai nashi ya fice daga ɗakin. Reception ya je ba su ɗinsa sannan ya nufi motar shi shiga ya tada ita ya ɗauki hanyar Abuja. Awal bayan sun gama waya da Amar, momi ya kira ya ɗan rarrashe ta sannan ya mata bayanin matsalar Amar dan kar ta gaya masa fan ƙarfi ne yasa ya ce Yusra ta taho. Momi bata yi faɗa ba sai ma fatan alkhairi da ta yi musu, dan momi wayi ya ce ba ta da duhun kai ko kaɗan. Amar sai azahar ya isa Abuja, don haka yana waya ya kira Awal ya shaida mishi ya shigo, amma zai shiga gida ya wanka tukunna sai ya zo su shirya yadda za a yi. Awal fatan alkhairi ya masa suka yi sallama. Amar yana fakin mai gadi ya shaida mishi yana da baƙuwa. Sosai mamaki ya bayyana a fuskar shirin cewa yana da baƙuwa a cikin gidan. Cikin hanzari ya nufi cikin gidan, a falo ya ganta kwance a ƙasa ta yi filo da hannunta tana barci. A hankali ya taka zuwa inda take, mamaki take ya gama tuka shi na ganinta a gidan. A hankali ya kai hannu jikinta yana ɗan girgiza ta, sannan a hankali ta farka, idan ta ne ya sauka akan nashi. A dan tsorace ta ja da baya, bakinta na rawa ta ce, "Ya Ammar, kai ne?" Murmushi ya gami da shafa gefen fuskar ta ya ce, "Ni ne baby, yaushe kika zo?" Shigawa fuska ta ce, "Ba ya Awal ba ne yasa dole na taho ni kaɗai." Bata karasa maganar ba tana share hawaye. Hannu ya ɗora kanta cikin sigar rarrashi ya ce, "No, no baby, banda kuka, kin ji ko? Ya isa haka tun da kin iso lafiya." Kai ta gyaɗa masa, ƙasa ya da idon shi yana kallon ta ya ce, "Baby na ta ci abinci kuwa?" Murmushi ta gami da sunnar da kai ƙasa ta ce, "A'a." "To ta so mu je ki yi wanka sai mu fita ki ci ko?" Ba musu ta miƙa masa hannu ya tada ita tsaye. Kallon Amar ya bi ta da shi, rigar jikinta sosai ta yi mata kyau. Janyo ta yi a hankali ya haɗa ta da jikin shi, daga ita har shi sai da suka saki ajiyar zuciya. A hankali ya ɗora hannayensa kan mazaunanta ya manne ta sosai da jikin shi. Ba wanda ya taɓa shiga yanayin a cikin su, don haka kowa sai da ya lumshe ido. A A hankali Ammar ya ɗora bakin shi kan nata ya shiga aika mata sako mai wuyar fassarawa. Kafafuwanta sun gaza ɗaukar ta. Ganin tana son faɗuwa ne yasa Ammar ɗaukar ta cik zuwa ɗakin shi. Akan gado ya mata barki ya sirra jikinta a mace yake, idan haka bata da zaɓin da ya wuce ta ba da kai bori ya hau. Ammar gaba ɗaya tunanin shi yayi nisa, baya ji baya gani. Sannan a hankali yake bi da ita ta yadda za ta gane. A haka har ya raba ta da duk wata sutura ta jikinta. Yusra ma tana buƙatar mijinta, don haka bata hana shi yin yadda yake so ba. Sai dai ya san da ya nufi farin daɗin kowa ne ta gane ashe sallau ne mai mijin furera. Azabar da ta sha tana da yawa. Don tun kan ya cimma gashi numfashinta ya jima da barin jikinta, amma shi bai ma sani ba. Don kiran sallar magariba ne ya fargar da shi a inda yake. Shi kan shi da kirai iya zara jikin shi ya murgina gefe yana zubar da hawayen da shi kan shi bai san ko na menene ba. Ya jima yana huta kafin ya juya gare ta. Idanuwanta ya gani a kakkafe, wanda hakan sosai ya razana shi. A firgice miƙe yana jijjiga ta, amma ko motsi bata yi ba. Da hanzari ya sa kayan shi, ita ma ya sa mata doguwar riga. Bai jira komai bai sure ta zuwa waje, mota ya sa ta ya shiga ya tada. Asibitin da yake aiki ya nufa da ita, su kansu sauran ma'aikatan sai ganin shi suka yi ɗauke da ita da gudu. Ɗaki na musamman aka ware masa, shi da kanshi ya shiga bata taimakon gaggawa, sai dai duk ƙoƙarin shi bata farko ba. Waya ya ciro ya kira Awwal, ya shaida mishi halin da suke ciki. Awwal a ruɗe ya yi wa Taslim bayani inda ya buƙaci zuwa ya dawo. Fafar ta ki zama, a dole sai dai ya tafi da ita. Ba shi da mafita, dole suka ranka ya tare. Ko da isar su Amar ya ci kuka har ya gode wa Allah. Idanuwan shi sun yi ja sun kumbura kai ka ce surbaja na Apollo. Awwal kan Yusra ya nufa ya ɗebi kayan aiki ya shiga duba ta. Cikin nasara ta farko, sai dai a wahala take, hawa yake bin fuskar ta idan ta a rufe. A hankali Amar ya kamo hannunta ya ɗora bakin shi akai ya shiga bata haƙuri. Taslim ko ta ji tausayinta, Amar dariyar da take ta mata ta fi yawa. Awwal ko an tsare gida ba a son raini, shi yasa koya jikin bai yi mai Yusra ba. Amar ko rasa inda zai sa ta yi don kulawa. Sa'awar sai dare sosai suka baro asibitin. Hakan ne ba Amar damar yi wa Yusra wanka a toilet ɗin ɗakin. Shi ma yayi sai lokacin ya samu nutsuwa don babu kyau zama da najasa. Wasa su sai da Yusra ta kwashe kwana 2 a asibitin sannan aka sallame ta don ta ji jiki sosai a hannun gogon naku. Ko da suka dawo gida Ammar sai nan nan yake da ita, ita ko duk kunyar shi ta hana ta sukuni don ko ido ba ta so su haɗa, wanda hakan bai ma Ammar daɗi. Da yake Taslim ba ta jin daɗi, hakan yasa tun daga asibitin Awul ya wuce da ita gida. Shi yasa sa Ammar su kaɗai suka dawo nasa gidan. A falo ya ijiye ta ya haura sama ɗakin shi ya haɗa mata ruwan wanka sannan ya dawo. Tana hango shi ta yi saurin rantsa idonta tana murmushi. Yana ƙarasowa kusa da ita ya zauna ya janyo ta jikin shi. Cusa kanta ta ƙirjin shi tana murmushi, murmushi yayi ya ce, "Laifin me na yi baby na take kin bari na ga fuskar ta?" Cusa kanta ta sake yi ƙirjin shi tana murmushi, cike da kulawa yake sanya ga fuskar ta. Ita ko ta ƙi yarda. "Dan Allah baby na, a nuna min fuska ta an gani please." Cinno baki gaba ta yi alamun shagwaba. Hakan sosai ya ja hankalin Ammar. A hankali cikin ƙwarewa ya haɗa bakin shi da nata ya shiga tura mata saƙo. Sannan a hankali yake bi da ita har ita ma ta shiga dawo mishi da amsa. Ɗaukar ta yi cik suka haura saman ɗakin shi. A kan gado ya kwantar da ita ya bi bayan ta sosai Ammar ya batar da hankalin Yusra. A hankali ya raba ta da doguwar rigar da ke jikinta, da yake ba bra a jikinta haka ya ba babs ɗinta damar bayyana. Ammar bakin shi ya kai kansa ya ci gaba da birkita mata lissafi. Sannan a hankali hannun shi ya sauka kan pants ɗinta. "Ki haƙuri ki bani kinji, ba za ki ji zafi ba, please my baby," ya ƙarasa maganar cikin rarrashi. "Wallahi ya Ammar ban ji sauƙi ba, ka yi haƙuri ka rufa min asiri dan Allah, wallahi na san in kai yau mutuwa zan yi." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Ammar wanda yake ji kamar zai mutun dan zazzafar sha'awar da ta taso masa, a hankali ya ce, "Baby, ba za ki ji zafi ba, ki taimaka min kinji, ni dai wallahi ban yarda ba, ka ƙyale ni. Ai ko likitan cewa ya ka ƙyale ni sai wurin ya warke," ta ƙarasa maganar cikin kuka. Amma ganin ba za ta bar shi ba ne ya sa mata dabara da cewa, "To amma dai kin san ni ma likitan ne ko?" Kai ta kiɗa masa alamar ito. "Ki buɗe in gani, in bai warke ba sai in baki maganin da ya dace. In ba haka ba wallahi zan anshi haƙƙina ta ƙarfi." Ta ƙarasa maganar cikin haɗa fuska. Dogon tunani Yusra ta tafi, wanda zuciyarta ta bata shawarar da dai ta bari ya kusance ta azaba ta kashe ta, to gwanda ta nuna masa gani dai ba wani abu ba. A hankali ta tsama pant ɗin daga jikinta yayin da ta yi saurin rantsa idonta. Amma wani daɗi ya ji yana ratsa shi. A hankali ya ɗan ware mata kafafuwan da sannan ya sa hannun shi a gurin kamar da gaske duba zan zai yi. Cikin salo ya dinga juya hannun shi a gurin kamar tafiyar tsutsa. Tun Yusra na daurewa har dai ta fara wani nishi mai tada sha'awa. Ganin haka ne ya sa Ammar ya ɗan duka ya kafa bakin shi a gurin. Tuni Yusra ta fara kukan daɗi har sake kamo shi take yi. Jin ɗanɗanon da ke bakin shi ne yasa ya fahimci ta kai limit ɗin da za ta amshe shi. Don haka ko da ya yunkura Yusra bata hana shi ba. Haka ya cilla ƙwallon shi a raga ba tare da hayaniya ba. Ta ji zafin amma ba kamar na farko ba, don haka sosai ta bashi haɗin kai suka jiyar da junansu daɗi. Bai saurara mata ba sai da ya gaji dan kanshi. Zamewa gefe ya kwanta lumshe ido yana mai da numfashi. Wata natsuwa na ratsa shi. Tabbas ya yarda Yusra alkhairi ce a gare shi. Dan yata jikin shi yayin rungumi ita ko sai dan kukan shagwaba take yi. Dan yata yi sosai jikin shi sa hannu yana gyara.
Mata gashin kanta cike da kulawa ya ce, "To, ya jikin baby na?" A kunyace ta ɗora kanta akan ƙirjin shi ta ce, "Ban sani ba." Dariya ya kwashe da ita ya ce, "Duk sanda ciwon ya motsa ina da magani." Duka ta kai mishi ya rungume ta yana dariya. Wanka suka shiga, ya taimaka mata, sai tsokanar ta yake, ita kuma tana kukan shagwaba. Bayan sun yi wanka, alwala suka yi, suka yi nafila ta murnar mallakar juna da suka yi. Daga nan bacci suka koma mai cike da farin ciki. Taslim cikin ta mai laulayi ne, wanda hakan sosai ya takura su, komai Awal ne ke mata. Shi yasa ko lokacin kan shi ba shi da shi sai nata da na cikinta. Cikin tana wata 6 ya sira ma ta samu take murna gurin Ammar ba a magana. Kullum addu'ar iyayensu shine Allah ya sauke su lafiya. Dan Maliki tana Awal ya bashi jari yana juyawa, wanda hakan sosai ya taimake shi dan ba shi da shi yake ci yake sha. Ya yi da na sanin duk abin da ya aikata musu, kullum cikin neman yafiyarsu yake. Kanin Yusra tuni ya kammala karatun shi na secondary school. Awal ke nema masa gurbin karatu a jami'a. Cikin Taslim na da wata 9 Momi ta zo da nufin mai da ita gidanta. Aiko fafar Awal ya shafa idan shi toka akan bai amince ba. Dole Momi ta barta, amma tana yawan zuwa duba ta. Aiko wata safiya ta tashi da ciwon naƙuda. Awal bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya shiga bata taimakon gaggawa don tuni ya tanaji komai domin zuwan ranar. Cikin abin da bai wuce awa guda ba ta haifo ɗanta sankace ce mai kama da ubansa. Murnar da Awal ya yi bata misaltuwa. Momi ya kira, Aiko bata ɓata lokaci ba ta iso. Gyara mai jego ta yi da jinjirin. Tuni Isra ma ta iso gidan da Ammar dan baya bari ta nesa da shi. Taslim ta ga gata gurin danginta dan dan Maliki akwati guda ya mata ita da beban. Haka sai Isra ma ba a bar sa a baya ba gurin haɗa mata 19 ta arziki. Ranar suna yaro ya amsa sunan mahaifin Awal, suna kiran shi Amir. Rayuwarsu gwanin ban sha'awa dan zaune suke lafiya. Isra ma ta haihu ta samu ɗa namiji ita ma, inda ya amsa sunan mahaifin Ammar, suna kiran shi Khalifa. Kowa sha'awar rayuwarsu yake dan rayuwa ce mai cike da so da ƙaunar juna. Bayan watanni 10 da haihuwar Amir, Taslim ce zaune tana ba Amir abincin shi. Awal ne ya shigo sanye da kayan shan iska. Gefen ta je ya zauna ya ɗan rungumo ta jikin shi yana murmushi ya ce, "Baby na, aji tausayi na haka kullum ba a bi ta kaina sai ta babana." Dariya ta ce, "To da baban bai samun kulawa ta ya zan same ka? Kaga dole a kula da baba." Rungume ta yana dariya ce, "Shi yasa nake son ki baby na. San da kake min yasa ni ma nake son ka." Dariya suka yi haɗa ta ita da Amir ɗin ya rungume. So mai saurare. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ana muka kawo ƙarshen wannan littafin na Karan Bana. Kuskuren da ke ciki Allah ya fi mana, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba insha Allahu.
Makarantata. Na yi tsaki ya kai kusan sau 20 tsabar yadda raina yake a ɓace. Na miƙe lokacin da na gama sakawa, kana na kalli miro. Na yi matuƙar kyau abuna, dan akwai ni da son kwalliya. Abu ɗaya ne ban shafa ba shine jan baki, kuma tun asali ni bana shafawa. Sai basilin kaɗai nake sawa a bakina. Ina sanye ne da riga fara tas mai dogon hannu da maɓalli a gaba, sai skirt kalar royal blue da ya wuce gwiwa na. Kana na saka doguwar safa wadda ta tadda skirt ɗin fara tas da ita don saboda kar a dinga ganin ƙafata. Baƙin takalmin sandal ne a ƙafata, wuyana kuma ɗan guntun hijab ne daidai wuyana. Na ƙara jan tsaki saboda hayaniyar da ta cika gidan kamar ba safiya ba. Farin agogon da ke hannuna na kalla, ƙarfe 7:10. Na fesa turaren da ke kan madubin na fito fuska ɗaure kamar koyaushe. A bakin ƙofar mu na tsaya ina ƙare ma gidan kallo kamar in haɗi zuciya in mutu. Tsabar takaici. Matan gidan ne tsaye ba kaya sai zani ɗaure a ƙirjinsu. Yaran su kan babu mai kaya sai yawo suke yi da miyan bacci a baki. Dan babu wanda ya yi sallar asuba a cikin su, amma sai dan bar amsar koko suke yi wanda mahaifiyata take ta faman kasawa. Duk ta ruɗe saboda tsabar yawan kwano da kofunan da ke a gabanta. A hankali nake takowa, yara na matsawa saboda sun san yanzu zan ɗauke su da mari. Ina zuwa gaban mamata na tsaya, na ga Habibu na fitsari a tsaye. Dab da inda yake na tsaya, dab da inda yake na tsaya, ganin yana fitsari a inda kwanoni suke. Na ɗaga hannu na zabga mishi mari, kana na murɗe mishi kunne ina faɗin, "Dan ubanka, sai yaushe yau sai ka shanye fitsarin nan? Shekarunka 7 a duniya amma kana iskanci." In na
Masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirinmu na ko da yaushe. To, ni ce taku har kullum Khadija wadda kuka fi sani da Jaruma na TV. To, ina yau mai albishirin sanar da ku cewa za mu yi posting ɗin littafin mai suna Wata Rayuwa a channel ɗinmu mai suna Jab Zafafa Hausa Novel, domin ku garzaya ku ji kaɗan daga cikin littafin.
Mun wallafa muku. And kuma kuna ganin muna sa irin littattafan nan irin na saboda kar mu bar channel ɗin ya zamto boring, to muna ringa samu ko abubuwan da yake faruwa a duniya da kuma wasasan duniya. Ina muku fatan alheri da kuma fatan cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma zan bar muku link ɗin channel ɗin a ƙasan wannan bidiyo ɗin da zan ɗaura muku shi yanzu bi iznillah.
Shiga YouTube ku lalibi tashar Zafafan Hausa Novel, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan littattafan Hausa a koda yaushe.